وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد دهره على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mun gode wa Allah cikin ni'imomin da Allah ya mana da manzo Allah. Mun gode wa Allah cikin ni'iman da Allah ya yi mana wajen laddafawa. Mun gode wa Allah cikin ni'imomin da Ubangiji ya mana cikin dukkan taharrukatinmu da sakanatinmu muna gane rahmar manzo Allah a ciki. Mun gode wa manzo Allah cikin abin da Allah ya turo shi da shi gare mu. Mun gode, mun gode, mun gode ya Rasulallah. Muna godiya wa hadaran Shehu Tijjani, muna godiya wa hadaran Shehu Ibrahim, muna godiya wa hadaran ashiyakhana wa ulama'ana wa aba'ina aina ma sakanu wa aina ma kanu. Yau za mu rufe Jawahirul Ma'ani saboda wata Ramadana ya doso. Za mu fara karatu insha Allahu na wata Ramadana, kuma za mu koma kan Ishfa na Alƙali Iyad insha Allahu bi iznillahi. Abinda za mu yi a yau, muna godiya da hadaran Shehu Tijjani, muna godiya da abinda Allah ya sanar da mu a hadaran Shehu Tijjani, muna godiya da ni'iman da Allah ya yi mana a cikin ɗariƙan Shehu Tijjani, muna godiya da kuma yadda muke fahimtar waɗansu abubuwa a cikin ɗariƙan Shehu Tijjani. Mun gode Allah, mun gode masa, Allah mun gode masa, Allah mun gode masa, karratan ba da karratin, wato alhamdulillah kasiran. Wanda suka shiryo tambayoyi a wannan zama za mu amsa daga nan zamanmu na 120 daidai juyowanmu, to shi za mu tsaya a kansa insha Allahu. Zamanmu na 120 daidai in Allah ya yarda za mu tsaya sai mu ga yadda abubuwa suke. Tambayoyin da za a yi wanda ya shafi ɗariƙa ko abin da muka faɗa ba a gane ba, za a iya bin mu bashi ko a cikin tambayan Ishfa ne a tambaye mu. Ko a cikin tambayan Ashfa ne a rubuto tambayoyin za mu amsa insha Allahu. Saboda mun yi jinkiri ba mu iya amsa, ba mu iya ba da dama a yi tambayan ba a amsa a jumlatan, to zai iya yiwa a amsa walau tafsilan. Ma dama abin da muka karanta ne mun san shi, in Allah ya yarda Allah zai buɗa mana kirazanmu kuma mu amsa. Albarkan sayyidul wara, albarkan man la yantiqu anil hawa, albarkan Shehu Tijjani. Daga cikin tambayoyin za mu fara a tambaya a ji, sai a faɗi tambayar sai mu ba da amsa. Ka ce masu dakan nan su tsaya. Yawa. Na'am.
Wani bawan Allah yana cewa Allah ƙara mu shi lafiya. Allah ya saka wa Shehu Tijjani da alkhairi. Tambaya ta ita ce a karan kullahu, idan mutum ya karɓi wazifa a wajen wani shehi sai kuma ya ƙara komawa hannun wani shehi daban ya yi tarbiyatul azkari, sai ya ƙara komawa wajen wani shehi ya yi tarkiya. To a cikinsu wane ne shehin shi?
Alhamdulillahi wa kafa wal aqibatu lil muttaqin. Bambancin tambayansa da ni yadda nake hawa ɗaya ne kawai. Ni na karɓi ɗariƙa a hannun Shomala Ibrahim Musaddidu, sannan na yi tarbiyya a hannun Shomala Lawan, sannan tarƙiya na yana hannun kuma Shomala Ibrahim Musaddidu. Wannan shine bambanci da tambayansa. Dukkansu shehananka ne, kuma dukkansu za ka girmama su da tarƙiyan. Karka raina ɗaya daga ciki, kai dai kasancewa dukka halaran Shehu Tijjani ne. Man arafani arafani wahadi. Da wanda ya baka ɗariƙa, da wanda ya maka tarbiya, da wanda ya maka tarƙiya, duka Shehu Tijjani ne. Eh, haka abun yake fita a hannunsa. Na.
Na'am, sai tambaya ta biyu ce: assalamu alaikum, assalamu alaikum Maulana Shehu, muna godiya, muna ziyara, Allah ya ƙara wa Shehu lafiya da nisan kwana. Na'am. Shehu, duk da dai karatuttukan da Shehu yake yi mana, yana yin ƙoƙari wajen ya fahimtar da mu, kuma muna fahimta sosai. Tambayar mu ita ce, matsayin Sayyidina Aliyu bin Abi Talib radiyallahu wajahu muke faɗa a ko'ina cewa shine a saman dukkan sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallam. Za mu iya bayyana wa kowa ko da wasu za su yi inkarin hakan?
Ba inkarin ake buƙata ba. Karatu da yawa, walaisa kullum alumin yuqalu, ba duk wani abin da aka sani ba ne ake faɗa. Walaisa kullu majhulin yunkaru, ba duk wani abu ba ne in an jahilci abin za a soki abin. Shi ilimi yana fitowa ne a mizani ilahiyya. Kuma nawa ne a cikin 'yan ɗariƙa masu kasancewan hasken manzala da Sayyidina Aliyu waje ɗaya suka zo? Nawa ne? Nawa ne a cikin ɗariƙa masu ka sani? To ya za ka iya yi ba ka da yalwan ilimin da za ka iya warkar da mutane, ka jefa musu damuwa, bayan an ce kalimun nasi ala ƙadari uqulihim? Idan za ka karantar da abu, za ka fito da abu, to sai ka fito da shi a mizaninsa yadda mutane za su gamsu, wanda kake tare da su su gane abubuwan da yake gudana. Amma in za ka jefa musu ya zamo an shiga wani garari, wannan baka yi musu, baka laddafa musu ba, baka yi musu adalci ba, domin ka faɗa musu abin da ba za su iya ɗauka ba ne. In sun ƙaryata kuma kai ne, kai ne. To kaga kuma bai kamata ba. To shi yasa duk lokacin da wani karatu ya zo mana a haka, gwargwado muna iya yin ƙoƙarinmu mu faɗa abin da ya zo wanda za mu iya faɗa. In ba mu iya faɗa ba, za mu bashi kawai haka Sudan, saboda zai fi lafiya. Ka karanta kuma wannan a wajen karatu ne, shi kuma a wajen karatu ba halin a yi maka ka zo wajen karatu ka ɓoye karatu, baya yiwa. Sannan kowa ne ya maka tambaya. Yanzu akwai tambayoyin da in aka min a nan, yadda zan amsa shi a waje ba haka zan amsa ba. Zan ɗauki a ƙarabu ilan nasi fahaman sai in amsa musu shi a waje, saboda misali yadda ta dawurin abin zai zo, da ka ga wani matsala bai kai ya kawo ba, abin a fahimta yake, a hannun mutane yake wajen fahimtan. Amma in ba a gane shi ba, aka dinga terere ana tsinewa mutum, kuma ba fahimta ba. Kuma wanda yake maganan ya fahimtan bai gane ba shi ma. To kaga ai ana jefa mutane cikin wahamu. To misalin masail da yawa za ka ga an tambaye mutum, za ka ga amsan da za a bayar sai a baka daidai irin yadda zai zamo iya fahimtanka, ƙwaƙwalwanka, kai kanka. To wannan akwai irin wannan a cikin addini, kuma an yarda da hakan, saboda shi ne zai ba da zaman lafiya. Idan ka matso gaba sai a sake baka, in ka matso gaba sai a sake baka. A yanzu, a yanda muke zaune a nan, A wajen karatun akwai matsalolin da ake yi a cikin shari'a, wallahi tallahi ba zan faɗa ba, saboda ana ɗauka ya sha bamban da ba a ɗauka a cikin matsalolin shari'a ne. Amma wallahi in aka faɗa to talle aka yi, kuma ba za a iya ganewa da wuri ba. Shi yasa malaman suka ce, shi yasa malaman suka hana kar mutum ya karanta Ihya Ulumiddini, kar mutum ya karanta Futuhatul Makkiya, kar mutum ya karanta Kashaf na Zamakhshari, kar mutum ya karanta wani littafi na Abdulkarim Jiyali, Insanul Kamili. Wayannan yawan karanta su a yanzu a bidaya to yana halakar da mubtadi'i wanda ya fara tafiya wajen Allah, shi kuma zai rikice. To maimakon a je a halakar da mutum ya halaka gaba ki ɗaya, to gara a sassauto da shi ya dawo ya zama mutum. In ya zo kan level ɗin ilimin zai gane.
Tambaya ta gaba, wani bawan Allah yana cewa alhamdulillahi karatu ya fita yadda ya kamata. Ba mu ji wani wata magana ta shirka ko matsayin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani ya ba wa kansa a cikin littafi, a cikin karatun littafin shi na Jawahirul Ma'ani, kamar yadda malaman Izala suke fassarawa. Tambaya na a nan shine, me yasa malaman Wahabiyawa suke cewa littafin Jawahirul Ma'ani shirka ce a cikin shi? Matsayin Allah aka ba wa Shehu Tijjani, me yasa suke cewa a cikin Jawahirul Ma'ani Salatul Fati ta fi Qur'ani sau 70? Allah ya ƙara wa Shehu lafiya.
Wannan irin malaman su kenan, kuma abin da aka koya musu kenan. Irin malaman su kenan, kuma abin da aka koya musu kenan, kuma su kuma gayatu fahimihim. Wannan shine iya abin da suka iya fahimta kenan. Amma ai me yasa Allah ya mana izini mu karanta Jawahirul Ma'anin? Ai shehu Lawan, lokacin da na nemi izinin karanta Jawahirul Ma'anin, shi kansa sai da ya ce yana ganin bala'in mutane. Na ce to ina ganin in aka yi izinin aka muka lau kaman zai amfanar. To da yake da izini ne da aka fito da shi, ina ce kowa ya ji abin da ke cikin Jawahirul Ma'anin. Amma da ai ana ganin Jawahirul Ma'anin matsayin gunki ne ma kawai, saboda sabon Allah ake gani zalla a ciki. Saboda duk malaman Izala abin da suke faɗa maka bin doron kan nassi suke bi. Kaga kamar misali, ana yawan faɗa da yawan faɗan abin da yake faɗa, wallahu ya shahadu anni lastu askuruhu, Ubangiji ya shaida ni ba na tunawa da shi. Wallahu yaskuru anni, wallahu yashhadu anni lastu azkuruhu, Ubangiji ya shaida ni ba na tuna shi. Sai ce wa kaifa azkuru ma kuntu ansahu, ya zan yi in tuna da abin da ban mance da shi ba? Kaga sadar ajazal baiti ya warware abin da ake nufi. Tunda kullum ina kallonsa, ina ganinsa, ina tare da shi, to ya zamance da shi? To dawowa da hankalinka ka san ko ina kake, ai ya kamata haisu ma kunta tarifu ilaha, ka ga Allah a gurin a ko ina kake. To wannan shine ake buƙata. In ka san haka za ka mance da Allah? To wannan irin wannan. To a sufanci su ya ce ai an ba da matsayin. To shi saninsa da Annabi Muhammadu, Shehu Tijjani, sanin da yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to shine yasa aka samu tafawuki, fifitayya. Malaman ma a kabiru ba kowa ne ya yi idrakin abin da ya yi idraki a hadarar Sayyidina Rasulullahi ba irin yanda ya yi. Saboda haka kuma ba zai zama iri ɗaya ba, karatun ba iri ɗaya ba ne. Wa fauka kullu zi ilimin alimun. Fauka kullu zi ilimin alimun. Gurin da wani ya je tsaya, to wani gurin kuma ya fara.
Sahi ujna hawal humami zifu bati sawami zauqu adna sahabihi qarfaqa zuwaqal izami muntaha aqdami wilayatul fikhami mubtada Ibrahim misbah zilami. To haka abubuwan yake tafiya. Wannan kullum ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, daga firamare, daga naziri a ce play class ya koma naziri, daga naziri ya koma firamare, daga firamare ya zama secondary, daga secondary ya zama senior, daga senior maybe ya shiga institute. Ba haka ne ba? Ko tsalle ake yi a ce an abin nan, ko daga sama ake faruwa, yana ƙara maka gradually ne kake tafiya a ilimin har ka je inda wannan ila rabbikal muntaha. Idan mutum ya ce kuma ba haka ba, to wanda dai ake musu wannan din shi ya fi yawa. Saboda haka washazu la yuqasu. In an ce mutum shazi ne, ba a kiyasi a kansa, duk abin da yake shazi ne. Na'am.
Na'am, su kenan tambayan da suka zo yanzu.
Shi kenan? Na alhamdulillah. To alhamdulillah wa kafa wal aqibatul muttaqin. Yau muna cikin zama na 19, kuma mun yi alkawari wa duk wanda ya yi tambaya ko da a cikin watan Ramadana ne ya shafi Jawahirul Ma'ani ne, sai ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani ne tambayarsa. In Allah ya yarda, in kwakwalwarmu ta juya muna kan karatun, za mu amsa masa insha Allah. Saboda liya halaka man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyinatin. Idan mutum ya ga dama ya halaka, in ya ga dama zaɓi ne. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. In an gaya ma ka turje ka ce ba za ka yadda ba, ba shi kenan ba. In kuma kana da rabo ka ce ka yarda. Amma lamarinmu mun fi son ka yardan, domin duk ƙur'ani ba gurin da Allah ya ce wailun yawma izin lil musaddiqina, babu gurin a ƙur'ani. Allah ya ce azaba ya tabbata ga wanda suka gaskata, sai dai azaba ya tabbata lil mukazzibina, mai ƙaryatawa. To kuwa ka ƙaryata abin da baka san shi ba, baka da ilimi akai, Allah bai baka izinin haka ba. Domin abin da Ubangiji ya ce, wala taqaf ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqaf ma laysa laka bihi ilmun, duk abin da baka san shi ba to kai shiru. Ko menene baka san shi ba kai shiru. Ilmul ahwal ne, ilmun nafsu ne, ilmul shari'a ne, a ilmul haqa'iq ne, ilmul kowane ilimi yana da ɓangarensa ne. Kowane ɓangaren ilimi, har masu sai da ruwan nan yanzu da za ka tambaye yaya samun ruwa yana da wahala ko ba wahala, me za ka ce? To me yasa kuke sayarwa 300 maimakon ku a nawa kuke saya? To ₦50. To me yasa kuke kai sai an kai 300 tukunna? Me dalili? Kaga sun kasa ba da amsan.
Wahalar da suke sha ta kai su ci wannan riban ne.
To bai yi yawa ba. Yanzu a kullum za ku kawo kaman kura nawa?
Kura biyar ko zai fi haka? Ba zai fi ba?
Me yasa baya fi? Saboda gajiya?
Akwai wahala.
To irin wa'annan abubuwan kaga wanda yake cikin fil ɗin shi za ka tambaya. Shi ne zai gaya maka dalili. In aiki ne kaza ne, ga yadda ake yi, ga yadda ake yi, ga mai tallan gauta. Yaya?
Na ga kama a zaune waje ɗaya kuke yi. Yaya gautan shi ma tsadan ya shiga kansa ne?
Gauta?
Eh.
A gauta dama yi ya fito ma tsada yake, kuma yanzu ma tsada yake.
To na ga a bakin masallaci kake sayarwa, ai ba sai an je da.
A ni itace sayarwa ta. Ni ba a lissafi na sayarwa ta. Ina zo za ka je ka nemi.
To dukka in kana son adalci ka tambayi ma'abocin abu, ka tambaye shi, shi ya faɗa maka irin nasa. A cikin iliminsu su kansu akwai wanda suke da group, akwai wanda suke ba group ba. To irin wannan ne za ka iya ganewa yaya abin yake tafiya. Saboda haka kullum bi ilmihi, kullum bi ilmihi, kowanne da irin iliminsa. In baka san abin ba to kar ka yi magana a kai. To balle addini, balle addini. Saboda haka in an kiyaye za a zauna lafiya, in an ƙi kiyayewa to shine za a shiga garari. Allah ya kiyaye. Manzo Allah ya ce, man zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi, ko wa man zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairan min mala'ihi. Shine wanda jiya menene yake sa a samo bawa ya kai isa matuƙa? Ana ɗaukewa bawa hijabi ne daga hadaratul qudsi idan aka yi masa shamsu, in aka buɗe masa dalatu shamsi, ma'ana ya ga yanzu wannan rana ne ko naharu ne ko shamsu ne yanzu. Ittala'an naharu. To kaga itla'in naharu wa shamsu ai ma nuna maka akwai alamar rana, rana ya fito tun da ba dare ba ne. To wannan itla'in na ma'arifa shine kake gane waɗansu abubuwa, kaman inkishafi ne, kaman a buɗa maka wani abu ne. To da ana ganin haske ya fara shigowa, an san asuba tana da haskenta. Gari yana wayewa ana gane nuru shamsi wa nuru duha. Ana iya ganewa nuru shamsi wa nuru duha, ko iya mu ce nuru duha, nuru. To wa'innan su ne al-ma'arifu wal asararu wal anwaru wal ahwalu wal akhlaqi wat tauhid wat tajrid wat tahkimu wal hukm wal haqaiq wal ajaibu. To duk a wannan a yawan zikiri ne ake samu. Yawan zikiri shi ke ba da wa'innan ahwalan. Ashe zikiri, mulazamatin zikirin lahi, ka yi mu'anaka da shi, shine yake sadar da bawa zuwa ga hadaran ƙudisi. To shine fa in zakara ni fi nafsihi, idan bawa ya ambace ni cikin kansa daga shi sai shi, wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa hifatan. Kaga wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa hifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asali wala takun min al gafilina. To wannan shine qawlu fa in zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi. Ma'ana qawlu sallallahu alaihi wasallam mubiran anillahi azza wa jalla, fa in zakarani fi nafsi, idan ka ambace ni cikin kanka, zakartu fi nafsi, zan ambace ka daga ni sai kai. Fa inna hazal mahall, wannan muhalli min al-itlaqat al-kinayat, nafsu na Ubangiji, to kinaya ce ilahiyya wanda ake yin itlaqi a kanta. Fa inna haqiqatul amri, yadda lamarin yake, annahu ma a kharaja mawjudan an zikrihi mutlaqan, ba a fitar da wani samamme daga barin ambatan Allah ba, kowaye shi, kowaye, dolensa sai ka bi Allah ɗau'an wa karhan, dole sai ka bi Allah, saboda dan haka aka yi mu. Ko li'annal mawjudati, domin shi kasancece murtasimatun fi haqiqatul ilmi ilahi, an rubuta shi ne a rubutun cikin haƙiƙan ilimin ilahi, wala tusqadu an ilimin ilahi, ba a sarayar da shi daga barin ilimin Ubangiji ba, walau lahazatan wahidatan, Ko da ƙibtawan ido ne. Fa inna haqiqatu zikri fi nafsi, idan an ambaci haƙiƙan zikiri cikin kai subhanahu wataala, huwa haqiqatu ilmihi bil mawjudati, shine haƙiƙan iliminsa da samuwa. Fa idza alima haza, idan mutum ya san haka, dallal hadisu, to hadisin yana maka ishara ala anna haza zikiru, wannan zikirin shine zikirul khas, shine zikirin keɓantattu. Wannan hadisin abin da zai nuna maka kenan. Laysa zikirul asli, ba zikiri na asali, alladhi huwa fi haqiqatul ilmi ilahi, wanda yake cikin haƙiƙan ilmin ilahi ba. Li'anna hadha dhikrul khas, domin wannan zikirin khas din, ja'alahu juz'an, Ubangiji ya ambace shi yanki ne subhanahu wata'ala, li zikril abdi, ga ambaton bawa, haisu qala subhanahu wata'ala, saboda Ubangiji ya ce fazkuruni azkurkum, ku ambace ni in ambace ku. Mahama zakarallah la ilaha illallah, misali la ilaha illallah, in ka gane karatun ka gane la ilaha illallah, la ilaha illallah, wannan kaga zikirul asli ne alladhi huwa fi haqiqatul ilmi ilahi. Idan ka ambaci Allah, to sai Allah ya ambace ka fi mala'in khairan min mala'ika. Yanzu ai na faɗe shi a gaban mutane ne. La ilaha illallah waɗansu irin maratib ne wanda suke hawa kan mutum. Duk lokacin da ka ce la ilaha illallah, to an ƙara maka rigan imani ne. La ilaha illallah, rigan da yanzu aka samun ya sha bamban da rigan da nake da shi baya. La ilaha illallah an ƙara, la ilaha illallah an ƙara, la ilaha illallah an ƙara, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan shine duk lokacin da kake zikiri, to rigan imani ake ƙara maka kowane la ilaha illallah. Kuma in addition, asqalu min samawati sab'i wal ardi, ya fi nauyin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Asqalu min samawati sab'i wal ardi, ya fi ƙarfin, ya fi nauyin, domin manzo Allah ya ce law wuzinat la ilaha illallah fil kifatin was samawati sab'i wal ardi fi kifatin lamalat ko la rajahat ilaiha la ilaha illallah. Qaulul la ilaha illallah ya fi. Sannan bayan haka Allah zai ce wane ya ambace ni. Wannan shine ake gane mizanin yawan ambatanka da Allah, sunanka yadda yake taharruki a malakutu samawati wal ardi. Duk lokacin da kake yawan ambatan Allah, to malakutu samawati wal ardi ana ganin shige da ficenka yayi yawa, ana ganin shige da ficenka yayi yawa, ana gani. Yanzu misali, ai in mutum yana kiran waya, idan ana tracing din waya, kana kan waya, su gurin da suke karɓan wayan ai suna gani, suna ganin wannan nomba mai nomba kaza da kaza da kaza shine yake yawan kira, yana yawan kira, ana ganin kiran. To haka in ka kira, lillahi masalul a'la. To in ka kira ala ru'usil ala tajahara bi zikri, ka bayyana, to Ubangiji kuma zai ce to wani nawa kenan, wani nawa kenan yake ambatona, wani nawa kenan yake ambatona. To faɗan sunanka shine can, shine dalilin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da suka gamu da Jibrilu alaihi salatu wassalamu suna hira, sai Abu Dharr al-Ghifari gashi nan ya iso. Yana isowa sai Jibrilu ne fara faɗawa manzon Allah, haza Abu Zarrin, wannan Abu Zarr al-Ghifari ne. Sai manzon Allah ya ce afat a ta'rifunahu, ka san shi ne? Sai ya ce kullu mala'ikati samawati wal ardi arafuhu, duk mala'ikun sammai da ƙasai sun san Abu Zarr al-Ghifari. Sai ce bima, da me suka san shi? Ya ce bi kasarat qira'ati suratul ikhlas, saboda yawan karanta qul huwallahu ana hauhawa da aikin. To a duniya gabaki ɗaya duk wanda ya fi yawan ambatan Allah, To sunansa ya fi tafiya a malakutus samawati wal ardi. To kaga ashe kenan faskuruni azkurkum, duk lokacin da ka ambaci Allah, Allah zai ambace ku. Wal muradu bihi basdu sawabi ala dhikri faqat, wannan an shimfiɗa ladan ne akan ambatan kawai. Summa annahu idza zakarahu al-abdu fi nafsi, sannan idan bawa ya ambaci Ubangiji daga shi sai shi, misali, waye ya san me na faɗa? Kaga wannan idan ka ambace shi da kai sai kai, a ɗahu min sawabi ma la tudiquhul uqulu, an ba shi ladan wanda hankali ba zai iya yiwa a faɗa ba. Kaga jaharu sirru kenan, akwai tada'uful ajari. Kaga wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa hifatan, an ƙara maka promotion ne. Wancan kaman attracting ne, ka jawo mutane ne ka ƙaro da su. To amma wannan daga kai sai shi ne ka ambace shi, to ƙarin ladan yana kai. Waje alahu maktuman an halqihi, kuma an ɓoye shi, an ce maka shi me za a yi. Amma wancan ka ji ladan a bayyane, amma wannan kuma da ka ɓoye zikirin baka bayyana shi ba, shi kuma yadda yake tafiya a kai hankali baya iya ɗauka saboda yawan ladan la ilaha illallah wanda ka yi shi a cikin zuciyanka. Sannan kuma duk gabanka ai suna amsawa. To maktuman an halƙi la yazharuhu lahu, ba a bayyanawa illa idza adkhalahu aljannata, sai an shigar da bawa aljanna tukunna Allah yake nuna masa ya ce to ga ladan, ga ladan aikinka anan. Ya qulu lahu hadha sawabu man zakartani bihi, wannan shine sakamakon wanda ka ambace ni da shi. Wala tudri alaihi almalaikatu, mala'iku ma ba sa iya, ai akwai abubuwan da yawa wanda mala'iku ba sa iya rubuta shi, ba sa iya rubuta shi. Hatta alhafazata, har masu kiramin katibina ya lamuna ma tab'aluna, ko kiramun katibin, masu rubutu mahafuzai. Tunda ai ga kalma sami Allahu liman hamidahu hamdan kasiran wa tayyiban mubarakan fihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad ra'aytu nifun wa salasuna malak, naga mala'iku nifun wa salasuna malakun, mala'iku 70 da wani abu, ya tabadaruna an katbihi, kowa yana cewa shi zai rubuta, kowa yana cewa shi zai rubuta. Sai Allah ya ce ku bari, ba za ku iya ba, ni ne na san abin da zan ba wa wanda ya faɗi wannan kalmar. Wa in zakarani fi mala'in, idan ka ambace ni cikin jama'a, zakartu fi mala'in khairan minhu, zan ambace ka cikin jama'an da suka fi naka alkhairi ko halitta. Yuridu, ana nufin iza azhara zikiri, idan ka bayyana ambato na fi mala'in minan nasi, a cikin jama'a, wa talau alaihi, akai dala'i akai, zakartu fi mala'in khairan minhu, su ku kai ma zan ambace ka cikin jama'a da suka fi naka. Da kauli subhanahu wata'ala, saboda faɗin Ubangiji, ashhadukum, ku shaida, anni a a'taitu fulanan bi dhikrihi li kaza wa kaza wa kaza min alhairati. Mala'ikun ku shaida, ni tunda bawa na wane ya ambace ni, to ni kuma na ku shaida zan bashi kaza da kaza da kaza da kaza. Kaga wancan mala'iku ba su sani ba. Zikirullahi wazkur rabbaka fi nafsika kenan. Wannan zikirullahi fi mala'il a'la, shi kuma mala'iku suna sanin abin da Allah ya ce ku shaida zan bashi kaza da kaza da kaza da kaza min alhairi. Fa inna hadha zikir, wannan ambato, allazi azharahu Allahu lil mala'ikati, wanda Allah ya bayyana shi wa mala'iku, jam'u sana'in alal abdi, yabo ne wanda Allah ya yi wa bawa, wal ada'i, yabo kyauta ce wanda Allah ya bawa bawa. Wa qawlu hayran minhu, da faɗinsa hayran minhu, al murad bi min al mala'ikati, abinda ake nufi min al mala'ikati ahlul mala'il a'la, shine kaga mala'il a'la Daga ƙasa zuwa sama shi ake cewa nasutiya. Daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu shi ake cewa malakutiya. Hadaratul mulki wa hadaratul malakuti, almulku wal malakuti kenan ko? Na'am. Wa qawluhu, da faɗinsa, wa zakarahum huna bil khairiyyati ala bani adam, an faɗi abin da za a yi wa ɗan adam ne. Wa hadha mahallul khilaf bainal ulama'i. To anan ne al murad min al mala'ikati ahlul mala'il a'la. Abin da ake nufi da mala'iku sune ahlul mala'il a'la, ba ahlul annasutiya ba, sufuli, a uluwi. In ana magana to anan ne mahallin niza'i ko kuma mahallin khilafa. Yaya ɗan adam ya fi mala'ika ko mala'ika ya fi ɗan adam? Fi tabdil adam alal malaki alal itlaqi, cewa ɗan adam ya fi mala'ika alal itlaqi baki ɗaya, illa rusulu, sai dai manzanni, ya ani minal mala'ikati, daga cikin manzannin, daga cikin mala'ikun, fa inna afdalu qat'an li'annahum rusulun, domin manzanni yanke sun fi mala'iku gabaki ɗaya. Amma saura ana samun tafaduli, ka fi wannan mala'ikan wani ya fi ka. Amma in annabawa ne yanke mala'iku, annabawa sun fi mala'iku gaba ɗaya. To kaga ba maganan annabi, ba maganan manzo Allah ma ake ba, rusulu aka ce. Don ana maganan rusulun, to kaga ai ana maganan annabi Muhammadu, annabawa a mizaninsu ne. Wa fi tabdilil malaki ala adamin mutlaqan, fifikon mala'iku akan ɗan adam mutlaqan, illan nabiyuna wal mursalun, sai dai annabawa da mursalai. Kullu sai muka ce iktalafal ulama'u, malamai sun yi iktilafi fi ma adar rusulu al mala'ikati min al mala'ikati, banda manzannin mala'iku cikin mala'iku, wa fi ma adal anbiya min al bashari, banda annabawa cikin mutane. Fa zahabat da'ifatun, wasu jama'a sun tafi ila tabdilil mala'ikati, wasu suka ce ai mutane mala'iku sun fi mutane mutlaƙan baki ɗaya. Mutajjina bi hadal hadisi, saboda kafa dalili da wannan hadisin wanda ya ambace ni fi mala'in zakartu fi mala'in khairan minhu. Wa za ba da'ifa, wasu jama'a suka zo ila tabdilil bashari, cewa dan adam kuma ya fi mala'ika alal mala'ikati ma'adal kuffari, amma banda kafirai daga cikin mutanen. Mutajjina su kuma sun kafa dalili bi qauli subhanahu wata'ala, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati. Ka gani? To anan in ka zo sai ka ce an wargaza wani, ba haka ya kamata ka gane ba. To ilimin shi zai saukar da kai ka dawo ka samu istiwa'i a muhallin da ya kamata, la niza a fihi. Za mu warware saboda kar mu tsaya a kan hanya insha Allah. Wal mala'ikatu min jumlatul barriya, ai mala'ika sun wasu daga cikin khairul bariya, domin halittu ne ai, ko mala'iku halittu ne, Allah ne yesu. Saboda haka khairul bariya, tunda ulaika humul khairul bariya, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika humul khairul bariya, mutane ake nufi. Wala mala'ikatu min jumlatil bariya. Wa bi qawli sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha khalaqal khalqa, Allah ya halicci halitta, hatta idza faraga min haliqihi, da Allah ya gama halittansa, ikhtara minhum bani adam, sai ya zaɓi bani adam a ciki. Alhadis, ka gani? To kaga an zaɓi banu adam, saboda haka bani adam ya fi mala'iku kenan. Wannan shine. Ƙulna, sai muka ce haza huwa muhallul khilaf bainal ulama, ai wannan shi ma akwai khilafa tsakanin malamai. Wa likulli wahidin hujjatun, kowanne ɗaya yana da hujja, taqtadi qawluhu, wanda take hukunta maganarsa. Wa qad zakara shaykhul akbari, raba musun kenan, shaykhul akbari ibn al-arabi al-hatimi at-ta'i, annahu ra'a fi ba'd waqa'ihi rasulullah.
Shi a cikin waƙiyat nashi ya ga manzan Allah. Fasa'alahu an hadhihi mas'alati, sai tambaya: ya Rasulullahi, da mala'ika da mutane ayyuhuma afdal, wanne ne fi ne? A basharun amil mala'ikati, mutum shi yafi ko mala'ika? Faƙalau sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce: al mala'ikatu afdalu, mala'iku sun fi. Ƙala lahu, sai ya ce masa, qultu lahu ya Rasulullah, sai na sake cewa ya manzan Allah, al ulama yunazi'ani fi hadhihi al mas'alati, malamai suna jayayya da ni cikin wannan matsalan. Faman lazi ahtajju bihi alaihim, to me zan kafa dalili da shi? Kala, sai ce, fa qala li sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, bi qawli fi hadisi, fil hadisi, wa in zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairan minhu. Idan aka ambaci Allah da kalmar la ilaha illa a cikin jama'a, to shi kuma Ubangiji zai ambaci wanda ya ambace cikin mala'in khairan minhu. Summa innahum ba'dal khilaf, sannan bayan sabanin, al mala'ikatu afdalu am al basharu akmalu. To an fita afdalu, afdaliya mala'ika ne, akmaliya dan adam ne.
Abdaliya
To kaga shi bambancin yadda ake ware ilimi kenan, tangaran kowa ya tafi a mizaninsa. Akmalu, afdalu mala'iku ne, akmalu saboda wattini wa zaituni wa turi sina wa hadha albalad amin laqad khalaqna al-insana fi ahsanin.
Taqawimi.
Kaga akmalu kenan, wa huwa kamilun wa haula'i fadilun. Wayannan fudala'u ne, wannan kuma kumala'u ne. Kaga insanul kamil, manzala sallallahu alaihi wasallama sai ya ce to shikenan, wa na'ani bil bashari hahuna, abinda muke nufi da al mala'ikatu afdalu awul bashari akmalu, wanne ne yafi? Wa na'ani bil bashari, abinda muke nufi da bashar anan hahuna al arifuna billahi, masana Allah. Fa innal arifina billahi fi hadha al maidan, wannan an cire annabawa fa a cikin wannan zubin tuntuni, banda annabawa. Kaga akwai rusulu minal mala'ikati, akwai manzannin mala'iku wanda aka turo su kamar yadda aka Jibrilu ake turo shi. Kaga rusulu minal mala'ikati akwai bambanci da sauran mala'ikun da ba rusulu ba ne. Mataki ɗaya kenan. Sannan akwai annabawa, mataki na biyu kenan. Su annabawa ga baki ɗaya sun fi ƙarfin rusulul mala'ikati da rusulu gairul mala'ikati wa rusulu minal mala'ikati, wannan duk sun fi su. To amma saura al'arifun, masana Allah, akwai tafawuki wajen ma'arifansu, su kuma daban ne. To akwai kuma wanda ga baki ɗaya ma ba a maganan su, su ne kuffaru. To a nan fa'inal arifina billahi, masanin Allah, fi hadal maidan, a wannan fagen, akmalu minal mala'ikati, ya fi mala'ika zama kamili. Fa'inal arifu, domin shi arifi, ya tajallallahu ta'ala alaihi fi zatihi, domin arifi Ubangiji yana tajalli cikin zatinsa. Arifi bi jami'i asma'ihi, da sunayensa, wasifati, da siffansa, allati iktabaha zuhurul kauni, wanda kaman Adamu, bayan Adamu, wukala'ul ardi almustakhlifina fil ardi, wanda aka sa ya zamo halifatul lahi fi ardihi, ai dukka shi zai izini a kashe, kuma shi ne shi zai izini a raya, shi ne shi zai izini a saukar da ruwa, shi ne shi zai izini a ƙyale mutane haka, shi ne duk abin yana hannunsa, saboda dukkan siffofi da asma'u suna jikin halifan Allah. In mutum bai gane ba, akwai abubuwan da yake faruwa wanda za ka iya ganewa a zawahiru lalbawatinu. A zahiran akwai zahirin zahiri, akwai baɗinin zahiri.
Misali, in yau Buhari ya ce a kashe ka, shikenan ka tafi. Alƙalin alƙalai wanda ya isa yanke stamping ya ce da izinin shugaban ƙasa a kashewa ne, shikenan an ci bulus, ba wanda zai ɗaga, ba wanda zai ɗaga. In aka ce kuma kai mucece ne, aka ce an raya ka, an dawo da kai, shikenan ka rayu ko da sakan ne. Mahallin niza'in abin kai wato ya tajallallahu alaihi.
Amma ya tajallallahu alaihi zaki ɗin nan, saboda masu maganan hululi yana da kyau a yi bayani a nan, sai su zaci hululi ne.
A'a, ai tajalli, a'a, no, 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 no.
Eh, to ai bayani yawwa.
Ta ai shi tajalli ba hululi ba ne.
Haka suke ɗaukan abu.
A'a, to ai jahilci sunansa.
Shi yasa za a yi bayani a nan. Yawwa.
Shi kuma an fasa maganan tajallin ne? Ba Allah ne ya tajalli wa Annabi Adamu ba? Da ya zamo Annabi Adamu me ya yi? Me yake yi? Ba asma'uhu ba ne?
Na'am.
Ba yanzu ba tajallin Allah ba ne a jikin
Annabi Musa.
shugaban ƙasa?
Na'am, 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 na'am.
Ba tajalli ba ne?
Tajalli ne na Ubangiji.
To ka zo ka ja da shi.
Ba zai yiwu ba.
Aha, me yasa ba zai yi ba? Wa man naza'ani fi ridaihi qasamtuhu wala ubali.
Na'am.
Hululi ne sunansa?
Ba shi ne dama sai an yi bayani, wasu masu saurara irin wannan kamar tambayoyin da aka turo a to sai su fassara tajallin nan da hululi.
To ka gani? Eh. A ai wannan ba a lura da su, saboda sai wa'inda ai dama maganan kowanne wanzilin nasi manazilahum ne, saukar da mutane gurin da suke ne, wanda suke fahimtar inda ake sa abu a gane nukuda ai a nan ne.
Na'am, na'am. Na'am.
Yanzu kawai kai ba komi ba ka je ka ce za ka yi tiyata, tunda Allah ne mai rayawa, ta yi mutum ne irinka.
Ba zai yiwu ba. Eh, sosai kuwa.
Haka ne? To hululi ne rayuwan kuma gashi nan Allah ya bayar a hannunsa ne, shi mai tiyatan a wannan lokacin, ko ba shi ba ne? Ya kira cewa musulmi ko ba musulmi ba?
Ba ko ma waye zai yi.
Yanzu idan ka tashi sama, in ana tukin jirgin sama, in aka tashi sama, in ya ce to direban ya mance, ya haukace a sama, ya za ya sauka?
Direbobin na da yawa.
Ba halifanci ba ne na Allah?
Limanci ne.
To ai haka ne, ai abubuwan ko'ina kawai dan ga mutum shehi ne, dan ya san ilimi, kawai in ya zo tun da malami ne ya haɗa fanni 10, ya haddace Buhari, ya haddace Ƙur'ani, ya haddace waye, ya haddace waye, shi ke ka ce zo ka ja mana mota?
A ba zai yiwu ba.
Ai ba haka ba ne. Saboda haka kowane abu ana saukar da shi a mahallinsa ne. Saboda haka dan mutum ya ebo ya abubuwansa ya zo ya zuba, to ai sai a masa tsaraici. Yanzu muna magana ne akan afdaliyatu wal kamala.
Kama wala.
To yanzu in ka zo kai dunkulan maganan a dunkule, ya za ka yi ka gane abin? To amma aka zo aka maka dalla dalla, wannan ga wajahinsa, wannan ga wajahinsa, to ma'abucin ilimi kenan ake gaya masa abin da ya cancanta.
Na'am, na'am. Na'am.
Amma ba ma'abucin ilimi ba ne ka gaya masa ka ɗaure kashi ko ka bata igiya. Me za ka faɗa masa ya gane? Ai babu.
Ba zai gane.
Saboda haka maganan da wani yake faɗa ne, yake cewa wani yaro, wani ne ya zo ya shiga cikin jirgi. Yana shiga cikin jirgi sai ya ga littafin koyon tuƙin jirgi. Da ya ga littafin koyon tuƙin jirgi, sai ya ga in aka danna 1 2 3 jirgi zai tashi. Sai aka danna 1 2 3, sai jirgi ya tashi. Sai aka can aka danna 1 2 plus kaza, eh eh, sai jirgin zai falla a guje.
Yeah. Na'am. Na'am.
Sai aka danna, sai kuwa ya falla a gujen.
Na'am.
Sai aka ce in aka danna kaza da kaza jirgin zai tashi. Sai aka danna, sai jirgin ya tashi. Sai yana miƙewa sama jirgin, sai aka ce za mu haɗu a littafi na biyu. Ya za yi? Za a haɗu a littafi na biyu. Dama bai ƙure karatun ba.
Dama bai ƙara na ɗayan ma bai gane ba.
Aha, aha.
To tun da ya gani ne kawai a lokacin ya iya ganewa da lissafin, ashe ma tayarwan ba mai wahala ba ne, ja ɗin ma ba mai wahala ba ne, na uku ma ba mai wahala ba ne, to sauka kuma ba. To haka abubuwan suke gudana. Shi kowane irin ilimi akwai hawa da sauka, akwai hawa da sauka. Dole sai ka samu jalala, ka samu jamala, ka samu ma'arifa, ka samu ilimi ma kashi nawa ne, sai ka samu ilimin yaƙini, ainul yaƙini, haƙul yaƙini. Haka abubuwan suke gudana. To idan aka duba irin wayannan, to daga nan ne zaka gane menene Allah yake nufi. To kasancewan sunan da Allah yake tajalli wa bawa, ya yi masa bawa, ya masa, ya ce to ka raya ko ka kashe, ka amfanar ko ka yi kaza ko ka yi kaza. To wayannan duka abin da ake nufi su ne yajma'u asma'u wa sifatu allati tadha zuhur al-kawn ala al-umumi wal itlaqi, umumi ko itlaqi. Wa laysa lil malaki illa ismun wahidin, amma mala'ika suna ɗaya ne da shi. Ya tajallallahu bihi alaihi, Ubangiji yake masa tajalli, la gairu, ba wani, suna ɗaya ne kawai. Wa laysa fi jami'il mawjudati min al mala'ikati, babu cikin dukkan jami'il mawjudati min al mala'ikati wa gairi, aw yatajallallahu fihi, ko Ubangiji ya tajalli fi zatin wahidatin, a cikin zati ɗaya, bi ismaini, a ce an masa da sunaye guda biyu fa aksar ko mafi yawa. Li'anna isman wahidan, domin wannan ismi guda ɗayan fi kulli mawjudin, wannan yana jikin kowane kaunu. Wa zatul adami, shi kuma zatin ɗan adam, muhidatun bi jami'il mawjudati, ya kewaye dukkan abin da yake kaunu. Fa inna haqiqata kullu arifin, domin haƙiƙan kowane arifi, al-ihadatu bi jami'il mala'ikati, ya kewaye dukkan mala'iku, wa bi jami'il mawjudati, ya kewaye dukkan samamme, min al'arshi ila al-farshi, daga al'arshi zuwa farshu, zuwa ƙasa ta bakwai. Yura'i fi zati kullaha, yana kallo cikin zatinsa fardan fardan, hatta annahu, har ya kasance iza arada an yi tsali a gaiban, in yana son ya leƙa wani gaibi, fi lauhin, cikin allo, yanzuru ilai fi zatihi, sai ya kalli zatin shi, waya fi, sai ya bincike. Idan bawa wani abu ya faru, to in yana son ya gane, to a jikinsa ai zai gani, a jikinsa zai gane meye na yi abin ya faru, meye kaza abin ya faru, to da shi ne. Na'am. Walaisa hadal kamalu, babu wannan kamala illa li adamiyin, dan adam ne yake da shi, amma mala'ika ba ya da shi. Wannan kamalan dan adam ne yake da shi, wanda shi mala'ika suna ɗaya ne yake tajalli a kansa, amma shi kuwa yana da siffatu, yana da asma'u. Dan adam kenan, kaga a kamalu min halqil mala'ikati ko. Wali haza, saboda haka ju'ilatul hilafatul amma, aka sanya hilafa amma al-mutlaqa, mutlaqa anillahi fihi li ajali hadhihi al-ihada, saboda wannan kewaya. Wa qarrawa fil habarin, ya zo cikin labari, annal mala'ikata, mala'ika ra'at ma addallahu subhanahu wa ta'ala li bani adam fil jannati. Mala'ika ya ga abin da Allah ya tanada wa ɗan adam a cikin aljanna, mimma la yukayifu, abin da ba shi da kaifa, wala tuhidu bil uqulu, ƙwaƙwalwa ba ta iya kewayewa, wala tantahi ilayil afkaru, tunani ba sa iya kaiwa iyaka. Qalu, sai suka ce, rabbana ij'al lana qistan mimma ja'altuhu lahum, Allah ka ba mu wani yanki ko da kaɗan ne cikin abin da ka ba wa banu adam. An gane? Ka ba mu wani yanki ko da kaɗan ne cikin abin da ka ba wa banu adam. Fa ajabahum rabbana, sai Ubangiji ya amsa musu, sai Ubangiji ya amsa musu, ajabahum rabbana, sai Ubangiji ya amsa musu, amsa wanda ya yi ya bi qawlihi la aj'al zuriyati min khaliqi min haliqatihi bi yadi, la aj'al zuriyatan min haliqatihi bi yadi kaman qultu lakum kun fayakun.
Ba zan sanya zuriyata daga cikin halitta na wanda na halicce su da hannuna su zamo kaman wanda ku nace muku kun ku kasance ba. Kaga halakallahu Adamu biya daihi, to halittan akwai tafadulin kamala. Mala'ika kuma an ce masa kunne ya zamo kana. Fasakatu, sai suka yi shiru, wa ayasu, suka ɗebe ƙauna ga barin haka, sun san ba za su iya samun abin da Allah ya bawa mutane ba. Amma a da ruhul azami, banda ruhul azami, fa inna harijin an hazil qa'ida, shi ya fita daga cikin wannan ƙa'idan. Ruhu ai ruhu sunansa. Inna anzalna fi lailatul qadri ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahri tanazzalul malaikatu war ruhu. To ruhun ai wani ismun ne. Wakila yas'alunaka anir ruhu qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To ruhun wani al'amari ne wanda huwa azam min zalika, saboda haka ma adan ruhul azam, in an kira ruhu to ya game ne hadda ruhu a aban da ruhu ma ada, fa innahu harijun an hazil qa'ida. Wal ulama alladhina yaquluna, malamai wanda suke cewa innahu sallallahu alaihi wasallama rasulun ila al malaika, shi manzala sallallahu alaihi wasallama an turo shi zuwa mala'iku, kama huwa rasulun ila al bashar wal jinni, kamar yadda aka turo shi zuwa ga mutum da aljan. Yashiruna ila haza, suna nuni fa inna ruhal azami, domin ruhul azami huwa allazi yasma'u kalaman rabb, shine wanda yake jin maganan Ubangiji subhanahu wata'ala, ya tsarkaka ya ɗaukaka. Ka gani, ruhul azami huwa allazi yasma'u kalamun rabb, domin ai Allah da shi yake magana. Wannan ruhul azamin din kenan. Hey, allazi yasma'u kalamun rabb subhanahu wata'ala wa yatalaqa anhu amran, a gurin sa yake samun horo wa nahayan ko hani, wa yalqi ila al mala'ika, shi yake turowa zuwa ga mala'iku. Fa huwa wasitatun bainallahi wal mala'ikati, domin shine wasita tsakanin Allah da mala'iku, wasita ne. Falaysa lil malaki, babu wani mala'ika an ya talaqal amru min Allah, ya riski wani horo na Ubangiji, illa min ruhil azami, sai da daga ruhul azami yake samu. Fa bi hadha al-i'tibaru, saboda wannan itibarin, kana rasulan ila al mala'ikati. To kaga nan an nuna maka innahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rasulun ila mala'ikati, ashe ruhul azami shine manzon Allah. Tunda kaga ai innahu sallallahu alaihi wasallam rasulun ila mala'ikati, to waye rasulun ila mala'ikati? Shine fa o wasitatun bainallahi wal mala'ika, shine wasila tsakanin Allah da mala'ika ma. Wasitatul azami kenan. To shine ruhul azami. Kana rasulun ila wa qad kunna inna ruhul azami, shi dai ruhul azami mazharan min mazahir haqiqatul muhammadiyya. Ya fito? Mazhari ne daga mazahirun na haqiqatul muhammadiyya, wa hiya batinuhu, amma shine batinin wannan karatun, shi ba kowa zai gane ba, amma dama shine yas'alunaka anir ruhu, ya ce qulir ruhi min amri rabbi, min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila.
Na'am.
Ka tsaya ka gaya musu wannan aikin tsakanin Allah ne kawai, lamarin Allah ne. To amma
Ilmi illa qalila din zai zama
wa ma utitu min al-ilmi illa qalila ba za ku iya ɗauka ba.
To Abdullahi dan Abbas ya ce yana da cikin qalili.
Eh, a to kai ma yanzu ai ka shiga qalilun din. Illa qalilan, to yanzu ka gane Annabi Muhammadu ne.
Na'am, na'am.
To baka zama daga cikin qalilun ba?
Na'am, na'am.
Shine abin da ake nufi.
Na'am, na'am.
Eh, to wai karatuttukan nake ta gaya muku, shajaran nan, wannan bishiyan wanda dukkan ruhi yake ta'alliki da shi, mai sunansa? To waye? To shi ne dukkan halittan a jikin waye ya manu? Al-mala'ikatu, ar-rauhaniyun, aljinnu, ash-shayatin, bani adam, ad-dawabu, ad-daba'i'u, aljimadat, duk suna a jikin me suke?
Na'am, jumadat. Na'am. Fawqakum yawma idan samaniya din na Na'am.
To ai shi ne To ai shine ruhu.
Na'am, na'am.
Tasarrufin Allah ne yadda yake yi da shi. In ya dawo nan shine kaza, in ya koma nan shine kaza, in ya koma nan shine kaza, in ya zo nan shine kaza. Wannan shine da shi da ka sani. To kaga wayya ba din sallallahu alaihi wasallama shine ba din manzala wa wahidun min mi'atu alf zatin wa arba'atun wa ishiruna alf zatin. Ka gani? Ai a nan shine zati nawa ne? 124,000 ne.
Na'am. Adadin anbiya.
Aha, to daga nan kuma ba sai ya karu ko ya ragu? Allah ya kara mana son annabi. Wannan shine sanin annabi. Ai baɗin wa huwa wahidun min mi'atu alfi zatin wa arba'atin wa ishiruna alf zatin.
Na'am.
Inta shine abin da ake gaya maka.
Na'am. Wato dukkan annabawan.
A to waye ba wakilinsa ba ne?
Na'am, na'am.
Waye ba shine ba?
Shi duk shi ne.
Ai tajalli ne.
Na'am.
To an barka a haka, watakila ka gane in akwai saura. Wa fi hadisin akhara, ai ba kowane, walaysa kullu ma'lumin yuqalu, ba duk abin da aka sani ba ne ake faɗa.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Walaysa kullu munkarin majhulin yunkaru, ba duk abin da ba a san shi ba ne ake inkari. Sai ka zo ka soki abin da shi ne abin kuma amma baka san shi ba ne.
Kuma gaskiya ne amma baka sani ba.
To haka ne, shine ai maganan ka yi magana da mutane ala qadari uqulihim. To nan ai ɓangaren ilimi ne, muna magana ne akan ilimin da ake so a tabbatar. Saboda haka in na zo na yi maka shagwabe, na kasa yin bayani, fitar maka da abin yadda aka gane shi a wajen malaman farko, to ya za ka yi? Me ka fahimta? Saboda haka ka fahimci shirme, an maka talƙini irin laƙanin 'yan izala. A haka ne ka tashi da karatun kaman ka gane amma baka gane komai ba. To kuma ba haka ake buƙata ba. Yani hadisul qudsi, a cikin hadisul qudsi ya ce man taqarraba ilayya shibran, duk wanda ya kusanto ni shibran da take guda, taqarrabta ilayya zira'an, ne kuma zan kusance shi da zira'i. Wa man taqarraba ilayya zira'an, duk wanda ya kusance ni zira'an, taqarrabta ilayhi ba'an, ne kuma zan kusance shi ba'an. A taqarrubu huna min Allah lil abdi, kusanci a nan daga bawa zuwa ga Allah, huwa min ilmin kinayati, yana daga cikin ilimin kinaya allati ubbira bihar rusulu anillahi ta'ala. Ubbira bihar rusulu shine wanda aka yi ta'abirin sa akan manzanni daga Allah. Wa zikiru taqarrubu, da kusanci da ake magana, wal harwalati, da ka ta sama Ubangiji shi kuma sai taso maka da gudu, harwala kenan, sassarfa shi ake nufi da harwala ko?
Na'am.
Eh, kilahuma mustahila ne.
Na'am. Alal.
In dai ya taso da sassarfa, Ubangiji ya taso maka da sassarfa, ai mustahili ne. Kamar Allah ya tashi daga wani guri ne ya zo wani guri ai.
Ba zai yiwu ba.
To ka gani? Wal muradu bihi ma huna, abin da ake nufi, ya'ani man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, wanda ya matso kusa daga gare ni shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, walahu matsalibani, yana da manema biyu. To a nan ne za mu tsaya.
Alhamdulillah.
Anan din tsaya wanda za mu yi, saboda shine zai baka makamun shari'a da makamun haƙiƙa.
Na'am.
Sannan kuma za a fara warwarewa in Allah ya sa muna cikin rayayyu mun dawo kan Jawahirul Ma'ani na biyu. In Allah ya sa mun warware mun dawo kan Jawahirul Ma'ani zubi na biyu. To matsalibul awwali da na biyu shi ne za mu fara. Daga nan kuma za ka ƙara gane me ake nufi. Daga nan kuma sai a shiga salatai ka gane me ake nufi da abin da ake nufi a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baba ba ni zan tsayar da mun kai zama na 120 kenan insha Allahu.
Nawa ne yau ga wata?
20.
Ya yi daidai? A to.
Na boko ba?
Eh.
Na Arabiya kuma 28.
Alhamdulillah. Mun gode. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار الذين صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكان مرغوبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. الفاتحة.
Saka da alheri.